Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi, daren da muke karanta ɗaya daga cikin littattafai biyu, ko dai Sahihu Muslim ko kuma Sirajus Salik. Yau cikin ikon Allah daren da za mu karanta Sirajus Salik ne, insha Allah ta'ala, a wannan masallaci na Gombe Line na Shehu Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Muna fata mu'assisin wannan ƙungiya Allah ya gafarta masa, Shehu Ismailu Idris, sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki, Allah kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Asani Yahaya Jingir a halin yanzu, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa kariya da taimako. Umra da aka yi, Allah ya karɓi aiki, ya yafe kurakurai, addu'o'in da aka yi Allah ya karɓa. Muna addu'a ga waɗannan majalisu guda uku da jagororin majalisun da mataimaka da sakatarori, majalisar malamai, gudanarwa, agaji da kwamitoci da sauran dukkan masu taimaka wannan addini na musulunci da ilimi da dukiya da matsayi da addu'o'i. Muna addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Yau cikin ikon Allah muna 16 ne ga watan Rajab, 1445 bayan hijira, daidai da 28 ga watan 1, 2024, kamar yadda ake ƙaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan littafi Sirajus Salik, littafin da asalinsa zube ne a Sheikh Ibrahim Saha'i ya mai da shi manzum, ya ambace Targhibul Muridi As-Saliki. Sannan kuma sauran malamai suka yi ta biyowa, kaman Asidi Usman Hussein wanda ya ambace Ashalul Masaliki. Allah taimake mu. To, jama'ar musulmi, mun gama babi na jihadi. Ina fata mun fahimci wani abu. Ba kamar yadda wasu suke ganin cewa irin babin gado, a irin babin jihadi, irin babin da ake maganar bauta da bayi da ‘yantawa da kaza, suna ga cewa in an zo wurin a tsallake kawai, saboda abin da ake karantawa ɗin babu shi. Waɗannan bayanai wasu malamai suna yin sa, amma mafi yawan malamai suna ga cewa in aka zo karatu a karanta komai. In babu a garinku za a iya samu a garin wasu, in bai faru a naku ba ya iya faruwa a na wasu. Kuma duniya ce ake magana da ita. Addinin musulunci ba na ƙasarku kawai ba, na duniya ne, gabas da yamma, kudu da arewa. Mun gane jama'a? Kuma za mu koyi abubuwa da yawa ko da aikin bai zo mana ba, amma akwai abubuwa da yawa da za mu koya. Kuma dama ba wai dole ilimin da mutum ya koya sai aiki da shi ya zo yanzu yanzu ba. Ka koya dai ka iya ka riƙe. In yanayi ya zo, dama ka iya. Ba lokacin da yanayin ya zo ba za ka ce bari in koya. Ba a fafe gora ranar tafiya, in aka yi haka ko a sha ɗaci. Haka ne?
To alhamdulillah, mun gama babin aljihad. Malam ya yi dogon bayani a wannan babi, Allah ya saka masa da alkhairi. Yau muna darasi na 91 a wannan littafi. To darasi na gaba, babul musabaqa. Babin da zai yi bayani akan musabaqa, tseren reniya. Musulunci ya tsara komai, ba abin da za ka nema ka rasa. Bayan ya gama maganar jihadi, sai ya zo ya yi maka babi na yadda za a tattali jihadin in ya zo. Ta yaya? Ta motsa jiki. Ta yaya? Ta sarrafa kayan aiki. Kuna ji? Shi ne babin da ya biyo baya. Yaya za ka sarrafa kayan aiki idan aikin ya zo? A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, al-aya. Kuma ku yi musu tattali gwargwadon ikonku, kowane zamani da irin yanayinsa, min quwwatin, na kowane irin ƙarfi. Ƙarfin zamaninku kaza ne, ƙarfin zamanin da kaza ne. Kun san daɗin da dawaki ne mafi yawa ake yaƙi. Min quwwatin wa min ribatil khayli, da kuma dakon dawaki, dawakin da za a hau a yi dakon jiran masu kawo hari, a tsare gari kar maɓarnata su shiga. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ku tsoratar da abokan gabar Allah, abokan gabar ku, bihi, da wannan ribatul khayli din. To kaga abin da zaka tsoratar da aduwallahi a yanzu ya wuce doki. Haka ne, ana maganar jirage marasa matuƙi. Haka ne, da sauran kayan aiki. Shi yasa ya ce min quwwatin, kowane irin ƙarfi na zamaninku ne ko na wani zamani mai zuwa. Hikima sai Allah. Ta gaba dama ka ce ka wuce ƙur'ani, ya riga ya gama abin da ma baka zo gun ba. To jama'a, shi jihadi ana son training. Training shi yasa an za a ɗau ma'aikatan tsaro ake training mai ƙarfi, a ga za ka iya ko ba za ka iya ba, ko kana da wani tsohon ciwo in ya taso sai a ce ba za ka iya ba, don kar a je tsakiyar yaƙi ciwon ka ya tashi. Wannan gaskiya ne. In kana da wani abu wanda zai hana a samu nasara in an je aiki, sai zare ka ce ban da kai. Kuma gaskiya ne, ba kowane mutum ne aka yi shi don ya shiga soja ko ɗan sanda ba. Wani an yi ka don ka aikin banki, wannan ka zama likita. Aikin ƙarfi ne likita, da ƙarfi ne ake yi da abubuwa, sai da ilimi, sani. To wani an yi shi don ya aikin kaza, wani an yi shi don ya aikin kaza. Saboda haka in baka ci zuwa soja ba ko police ko civil defense, za ka ci wani wuri. Haka ne jama'a. To saboda haka Aikin tsaro yana buƙatar training. Ana training da gudu, a ga kilomita nawa za ka iya ci baka yi ta hakika faɗiwa, ko ba ka ba? Ana training da baka wahala, a ga za ka iya ɗaukar wahala. Shi yasa wasu da suka saba da wahala in sun je training sun fi ci, ba 'yan laƙwas ba kullum a gida, kullum a gida a gaban AC. Ga wani abu da ya shahara a baya can a Hausa, in ana magana sai a ce ai shi zuwansa zuwan sojan Badakkare. Dakkarawa wasu al'umma ne a jihar Kebbi, a ƙasar Zuru. Su sun saba noma, sun shahara da noma, har ma noman gonar sirikai tun ba a baka yar ba. Kuma za ka gayyaci ‘yan uwa, kowa da abincinsa zai tafi, ba za ka ci abincin gidan sirikan ba. Ana ce ma abin gulma. Alasa na faɗa daidai. Wannan wahala ba ta ba su tsoro, suna da al'adunsu yadda za shigar da za a yi ma in za a tafi gayyar noman gonar sirikai, shigar ma daban ce. To kuma sun shahara da yawa a cikin sojoji. Ku riƙe wannan da kyau. Ban yi tsammanin watakila an samu janar-janar wa da ƙani uwa ɗaya uba ɗaya a majalisar ƙoli ta sojan Najeriya ba in ba a Zuru ba. A ina aka samu? A Zuru nake faɗa. Ishaya ba mai yi dawa? Dawa? Musa ba mai yi, uwa ɗaya uba ɗaya. General general uwa ɗaya uba ɗaya. Suna nan risayoyi kan ka dinga faɗa sai ka gaji. Generaloli. Abin da yasa nake faɗan wannan, yaranmu da suke zuwa soja su ce su gudo, su ce wuya za su kashe mu. Ya ce a za ce za su kashe shi, wai an hana sallah, an hana waye. To dai da wuya. Kuma dama ana gwada ka ne a ga za ka iya ɗaukar wahala in ta zo. Magana ce ta gaba da gaba da baƙiya. Ina fata ana ganewa. Saboda haka in ba za ka iya aikin ɗamara ba, ka je ka nemi aikin zama a gida, a ɗaki ko a ofis. Koyarwa ma ba da ƙarfi ake yi ba. Muna ji jama'a? Saboda haka duk wanda zai yi niyyar shiga aiki na ɗamara, to ya yi ɗamara. Wannan ita ce gaskiyar magana. Shari'a haka ta ce, ga tana muna karantawa. Za mu karanta wani abu ma yanzu za ku gani. Musabaka ɗin nan ana yin ta da gudu. Wata juzul musabaqatu bil jari bil arjuli. Ayi gudu a ga wanda ya fi tserewa. Shari'a ta yadda tsakanin wane da wane a ga wa ya fi gudu, a je mil kaza a dawo, wa zai riga dawowa. Wa bil musara'a, ana yin musabaka da kokawa a gawa zai kada wani, wanda aka kada shi dai ka san ɗayan ya fi shi ko bai fi shi ba. Ana yi bil musara'a. Wasibaha, ana yi da iya linkaya a ruwa, don wata za ku samu ruwa a gabanku, ga abokan gaba ga ruwa, ka iya ruwa Ko ka tsaya su kashe ka. Mun ji? Filma'i wasufun, a cikin ruwa da jiragen ruwa. Wannan duk ana yi. Wannan ma ya tuna min kissar wani bawan Allah da ake ce ma Yazid ibn Rukana ko kuma Rukana. Malamai sun yi saɓani wajen sunan. Wata rana ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shiga musulunci ka yadda da abin da nake faɗa. Ya ce shi ba zai shiga musulunci ba sai dai an yi kokawa an kada shi, kuma an ce shahararre ne mai ƙarfi a kokawa, ya shahara. Suka kara, Annabi sallallahu alaihi wasallam bismillah, an dai kokawa ce da Annabi ce bismillah sallallahu alaihi wasallam. Riwaya da zan karanta ta ce aka kara kokawa sau uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Rukana. Shi Rukana ya ce in ka kada ni zan baka akuya 100. Wannan riwayar aka yi kokawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kada shi. Sai ya ce a bai yadda ba a sake. Ya ce a sake din mana, ai inda babu ƙasa. Aka sake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ɗiga shi da ƙasa har sau uku. Sai ya ce ma wada zahari al-ard ila al-ardi ahadun qablak. Ya ce bayana bai taɓa shan ƙasa ba tun da nake sai a hannunka. Wanda ya taɓa kada ni sai kai. Sai ya ce bayan wannan ma zan nuna maka wani abu da zai ƙara maka nutsuwa ka musulunta. Ya ce ga bishiya can ka ganta tsaye, eh, to zan kira ta ta zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo bishiya ta taho. Da ta zo ya ce ki koma inda kike. Bishiya ta koma. Aka ce Rukana ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wata riwaya kuma ta ce ya shahara ne a ya musulunta ne a fatahu Makka. Ala kulli halin, wannan dai kissa tana nuna mana cewa ana yin musabaka da jiki. Aisha radiyallahu anha sun yi tsere-tsere da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta tsere masa lokacin tana karama, jiki bai yi nauyi ba, ko ba haka ba? Da jiki ya fara nauyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sake kara kokawan, a sake kara tseren nan. Aka tsera, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsere mata. Sai ya ce hadihi bitilka, wannan tserewar da ne muke a madadin wanda kika yi min. Ɗaya da ɗaya. Sau nawa ka taɓa yin tsere da matarka? Ba, eh? A wannan gidan? Gidan ba zai isa ba a birni, amma a ƙauye fa. Jama'a mun ji wannan? To jama'a ga babin babul musabaqa. Kuma kafin nan dai mun yi bayanin cewa ana iya yin musabaka don warware mas'ala ta ilimi, wanda ya warware a bashi a ce ya ci, kamar yadda ake yin musabakar karatu alkur'ani yanzu, kamar yadda za a kawo a ce wanda ya warware wata mas'ala ta fiqh ko wata mas'ala ta nahwu ko wata mas'ala ta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wata mas'ala ta ilimin lissafi. Tunda lissafi ya shafi gado, gado ya shafi lissafi. Ce ga wani mathematics Ka warware shi, ka warware a baka a ce ka ci a cikin mutane. Ai ana yi, makaranti da yawa suna yi. Wannan yana da kyau, yana ƙara ƙarfin gwiwa, yana zaburar da ɗalibai wurin karatu. Ya kuka ga da ake yin musabakar Qur'ani, ya kuka yara da suke haddace Qur'ani? Insha Allah ta'ala nan gaba za a bullo da musabakar warware mas'aloli na addini. Ƙwarai da gaske, a ce a shiga musabaka, in an yi tambaya ka ba da amsa daidai, a ja maka. Idan aka ga kafi kowa ba da amsa, a ce kai ne na ɗaya, na biyu, na uku, na kaza. Kuma mun yi magana akan cewa a Shekul Abdulrahman Aljazairi a cikin littafinsa Minhajul Muslim ya yi bayanin wannan musabaƙoƙi. A ciki sai ya kawo maganan football, wato alkura, kuratul qadam, ƙwallon ƙafa. Ya kawo sharuɗa in za a iya bi, ya ce ya halatta. Na farko ya zamanto cewa ana yi ne don a samu training ɗin. Ya ɗaya ko? Na biyu ya ce kuma ana yi ne ana tsare lokutan sallah. Biyu ko? Ya ce kuma ana yi ne ba ta haddasa gaba. Nawa kenan? Na huɗu ya ce ana yi ne babu nuna tsaraici. Na biyar, ana yi ne babu cuɗanyar maza da mata. Ya ce in haka ne za a iya yi inda waccan niyya. Muna ji? To kaga masu dagewa sai sun yi a cikin musulmai sai su bi sharuɗan. Haka ne kuma haka ba ne jama'a? Ku duba Minhajul Muslim, wannan malami Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa da rahama. Babul musabaqa. Jaza sibaqu bisihami wal ibil wal khayli aw kullin bij'lin qad budhil. Jaza sibaqu bisihami, tserarreniya ta halatta da kibau, kibiya. Ka san aka ce za a yi da kibiya, karkace hadda mashi, karkace hadda bindiga, kaga ba sai ka tambaya ba, inda ba ɓata lokaci kake so ka yi ba. Halatta a sa abu a ce wanda duk ya harbe shi to ya ci, wanda ya kauce bai samu ba bai ci ba. Da baka ko da kibiya da mashi da wato bindiga da robar harbi da ake harba na irin roba ɗin nan. Kun ji jama'a? Wal ibil, kuma ya halatta a yi tsere-tsere da sukuwa da raƙumi, raƙuma. Kowa ya hau raƙuminsa a ce duk wanda ya riga zuwa can ya dawo to ya ci. A ganin ma akwai training kai kanka da training raƙumin, maganin ɓacin rana. Wal khayli, haka dawaki ma su ma ya halatta a gawaye zai riga zuwa wuri kaza ya dawo. Aw kullin bi ju'lin qad budhil, ko kuma kowanne za a sa ju'li akan kuɗi kaza wanda duk ya riga ju'lin ke wanda aka bayar, za a sa kuɗi wanda ya ci a bashi. Amma fa Banda kai kawo kaza ni in kawo kaza mu tsera, wanda ya riga ya karɓe na wani, ya zama caca. Wani ne zai kawo, ba masu tsere-tseren ba. Kamar yadda ake ce an sa kwaf ɗin wane, ina kuna ji? To wani ya ce ga mota iri kaza wanda duk ya tsere wa wani ko ya warware mas'ala kaza ta shari'a ko ya haddace izu kaza ya ɗauka, kaga ba masu yin ne suka kawo motar ba, wanda ya tsere sai a bashi. Ko kuma kuna ji, ko kuma kai ka kawo, kai mai tseren. Yanzu fidda 100,000 misali, in ce zo mu zuba, in ka tsere min ka ɗau 100,000, in na tsere maka kuma in bai ‘yan kallo 100,000, badda in riƙe ka. Eh, tunda na fidda 100,000, in ka tsere min zan baka. To in kwanni ne na tsere, to idan na riƙe dubu ɗin, to kamar na yi tata kenan, amma 100,000 zan biya wa ‘yan kallo. Allah sa muna tare.
Ba za ta koma ba.
Ba za ta koma ba, ka riga ka fidda ita. Mun gane? Min ja'ilin tabarru'an liman sabaq aw min musabiqin liqinin in sabaq. Min ja'ilin tabarru'an, daga wani mutum mai sanya abu kaza, ja'il mai sanyawa, mota yasa, jirgin sama yasa, kuɗi yasa, gida yasa, wani abu yasa, ja'il tabarru'an yayi don Allah. Don me? Don a samu training mutane. Tabarru'i zai bayar liman sabaqa, ga wanda ya rigaya. Muna ji jama'a? Aw min musabiqin liqirnin in sabaqa, ko kuma min musabiqin, daga wurin mai musabakar ya fidda kuɗin, liqirnin zai bewa abokin karawarsa. Alqirnu almukafi'u lahu, wanda suka yi daidai za su kara. In sabaq, in ya riga. Na sa 100,000, idan ka riga ni ka ɗauke, to shine ƙarin bayanin, in na riga ka kuma in baiwa 'yan kallo. Ya zauna? Sosai sosai. Aw sabiqin li hadiril maqami in ayyana al markuba thumma rami. Yace aw sabiqin li hadiril maqami, ko kuma mai tserewa ya bewa hadiril maqami, kai da ka ba da kuɗi ka tsere, to ka baiwa masu halartar wurin, ‘yan kallo. Kuna ji ko ba ma ji? Sai ya ce to inda wannan abu yake halatta, in ayyana markuba, idan suka ayyana abin hawan, in abin hawa ne. Misali a ce to a dawaki za a yi, ko a jakuna za a yi, ko a alfadarai za a yi, su biyun nan duka sun ayyana. Ko kuma a ce a izu kaza za a yi, kar a yi wa wani wayo, wannan an faɗa masa izu kaza, wancan ba a faɗa masa izun ba, wancan an ce masa ƙur'ani, wannan kuma da ya ce izu 10 kawai za a yi, zai ya ta buga izu 10, ya ta buga izu 10 ya zo ya ci, bai yi ba. Haka kuma idan raƙumi ya fi doki gudu, a cewa wani da dawaki za a yi, wani kuma ce da raƙumi, ka je ka ɗau raƙumi.
To ba su ayyana abin da za almarkubu ba, abin hawan ba. Ana tseren motoci, ana yin na babur, ana yin na kekuna. To duk sai an ayyana abin ya zama iri ɗaya. Thumma rami, sannan a ayyana in harbi ne wanda zai harba ɗin. Kana ce ɓangaren suwa ne da ɓangaren suwa ne, ba a san wanda zai harba ba, a an san su. Wataƙila a ɗauko wanda ya fi ɗayan training, ɗan aji uku a haɗa shi da ɗan aji shida, ba yi mukafa'a ba. Eh, ko wani ilimi dai duka wannan ya sani sosai, wannan kuma sama-sama, bai yi mukafa'a ba. Muna tare? Wa ghayatan wa mabda'an wa haddada isabatan wa naw'aha wal adada. Wa ghayatan, a faɗi matuƙar inda za a je in gudu za a yi mil kaza, wuri kaza ɗin nan kowa ya je, za a bashi wani abu ya dawo da shi a gani, in ya can ya karɓi wani abu ya dawo da shi. Ko kuma wato za a harbi wani abu ne iya shaci kaza, duk wanda ya sa kibiyarsa a wurin ko wanda bindigarsa ta harbi wurin, to shi za shi ya ci. Wa mabda'an, kuma a faɗi daga ina za a fara. Kar wani an fara gudu daga nan, shi ya fara daga can gaba, zai riga. Dole a ayyana mabda'an wa ghayatan wa haddada isabatan, kuma a iyakance abin da ake so a harba ko a jefa ko a kai a guje. Wa nau'aha, da nau'in abin, wannan irin nau'i ne. Akwai wata mai nau'i kaza, nau'i round ko nau'i triangle ko square ko me, to sai ka faɗi wanne kake so a harba. Ayyana nau'aha wal adada, da kuma sau nawa ne za a harba a ci. Wanda ya harba sau ɗaya ya ci, ko sai mai biyu ko uku. To wanda ya ci sau ɗaya amma an ce sai wanda ya ci sau uku ne ya ci ko zai shiga second round. Don misali a nan mun yi musabaka, an ce na biyu zai zo jiha. Kaga an san na biyu zai zo jiha ko? In aka zo jiha aka ce na ɗaya zai je national level. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga sai an san na nawa ne zai je sama. Wanda ya ci izu nawa ne zai je sama. Allah sa muna tare. To kaga a Sheikh a nan ya tsaya da maganar musabaka, bai tsawaita bayanai kamar na jihadi ba. Kaman ka ce masa, ai tun da kai bayani akan jihadi ɗin nan kai mana dalla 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 dalla, to da ka zo gun musabaka ba sai ka tsawaita ba, mun gane. Sai ce to ya yadda. Jama'a mun gane ko mu gane ba? In akwai mai tambaya yayi, inda lokaci sai mu karanta sharhin. Alaikum assalam. Amin.
Abin da ya shafi ayyana wajen da za a yi musabaka ne.
Eh.
Malaman da suke karantarwa a makarantar gwamnati, wani lokaci za a ce yaran su karamar sakandare aji ɗaya zuwa uku za mu sakan masu. To a karamar kallon ba a faɗa a ce misali ko quadratic za a duba ko simultaneous ko da abu kama da haka. Sai dai a ce yaron da ya yi kwabar ɗin kam ɗin gaba ɗaya shi ne za a kai shi musabaka. To wannan yana tafiya akan daidai ko kuma sai an faɗa musu topic ɗin da za su.
Ah, ya danganta su waɗancan abokan karawarsu me aka faɗa musu.
An ce musu ɗan aji uku kawai za su kawo.
Eh, to shikenan, aji uku ai ayyana kenan.
Aji uku na aji uku ya
A tunda an san aji uku ya kamata sun san kaza da kaza da kaza da kaza. In ba su sani ba laifin makaranta ne. Saboda haka su daidai ne wannan.
Ai shine musabakar. Idan ka ji cewa ɗan aji ukun ka bai san kaza da kaza ba, to in an je an kara suka sha kashi, ka zo ka sake ɗamara. Amma ya kamata a ce sun san wannan wurin duka. Ina fata muna tare. Bismillah. Na'am. Kada buzil bayarwa, bazlu, bazlul juhdi, ba da ƙoƙari, bayarwa. Wanda aka bayar ne lil majhuli. Akwai wani? Na'am, akramak
Da na karanta bi ji'ulin din Namu bi ja'alin ne, duk ma'anar ɗaya ne ko kuma
ne. Duk ɗaya ne. Ju'lin naku ya ce ja'alin, ju'lin ne mafi yawa za ku ga ju'l. Ju'li yana da babi a shari'a a fiqh musulunci, babul ju'li, jinga. Kamar mutum waliman ja'a bihi himlu ba'ir wa ana bihi za'im. Abu ya bata a ce duk wanda ya zo da shi za a bashi kaza, shine ju'l. Kamar mota ta bana ce duk wanda ya kawo ta yana da kaza, ju'l kenan. Ko kuma ga wuri a tona rijiya wanda duk ya samu ruwa yana da kaza, ju'l, jinga. Na'am. Tabarru'an ai don Allah. Tabarru'i irin taimakon da muke nema sunansa tabarru'an, ba da zakka ba ne shi. Za a yaƙi mutum yaƙi ba da zakka in akwai daular islamiyya, amma tabarru'an sai dai kana cikin mai laifi ka ƙi taimakon addininka. Ka gane bambanci? Ka gane bambanci? Na'am. Akwai wanda zai tambaya? To mu karanta sauran minti nawa? Uku? Ku faɗa min nawa? Uku? Uku kan ba za a yi ba, zai yi ba. Ko? To amma ga koda ɗan bayani ai za a iya yi. Sai ya ce da ya gama maka babin jihadi, walamma an hal kalama ala jihadi, mai sharhi ya ce yayin da malam ya gama magana akan jihadi wa ma ya ta'allaqu bihi, ga wanda abin da ya rataye ga jihadin, akhadha yatakallamu ala ma yu'inu ala ma'rifati ahwalihi, sai ya ci gaba da magana akan abin da zai taimaka a san halayen jihadin. Me zai taimaka a san halayen jihadi shine wannan babi. Wa huwa al-musabaqatu bil khayli wa ghayriha, yin musabaqa da dawaki da wasunsu. Fa qala, sai malam ya ce babul musabaqa, ai hadha babun, wannan babi ne, dama babu din khabar mubtada ne, mubtadan shine hadha. Hadha babun fi bayani hukm al-musabaqa wa bayani shurutihi ko shurutiha, hukuncin musabaqa da sharuɗanta. Wa qad bawwaba laha, haqiqa malan yayi mata babi ba'da zikri ha, bayan ya ambace ta fi tarjamati babil jihad, a wurin bayanin babul jihad, liyamizaha ko limayyizaha anha ko anhu, dan ya bambanta jihadin da musabaqa. Wasabqu bi sukunil ba'i, as-sabqu masdarun sabaqa bi fatahiha, sabqu masdari na sabaqa, sabaqa fi'li madi, amma sabqu masdari. Idza taqaddama ala qarinihi, idan mutum ya rigayi abokin gwaminsa sai a ce sunan abin da yayi as-sabqu, as-sabqu bisukun. Was-sabaqa bi fathil ba'i ma yuj'alu lisabiqi, abin da ake sanya wa mai tserewa min naqadin aw hayawanin, a bashi kuɗi ko a bashi dabba.
Ko ka ce a bashi mota, dabba ta shiga, ko a bashi jirgin sama ko na ƙasa ko na ruwa, ko a bashi gida a Abuja, ko a bashi kaza. Kuna ji? Wanda ya riga kenan. Wannan shine bayanin da malam yayi dan ya shiga cikin babin. Na'am. A ina zo mun zo gun ko? Karatun ya zo gun? Ha? A sai mun zo gun ko? Waka muke yi? Akwai mai tambaya? Wa alaikumus salam. Wajen darasi ko? Akwai wanda zai yi a cikin darasi? In an rasa sai a yi a wajen darasin. Allah sa mun sani. Na'am.
Kan kana wajen yin sallama. Ba na sallama na kamar shiga gida ko ka gaba. Akwai wanda suka yi tambaya ne a kan majalisin da karatu a yana. Ya ka zo aka ce ƙarin ban bayani a kai. Wurin da ake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Kalmar ta'ala wasu suna inkari. Suna cewa wai ba a samu wani hadisi ko wani hujja da ya gabata a saka.
Abin da ya zo a cikin sallama, kamar yadda ka faɗa, za a shiga gida ko za a shiga ofis, wanda ya zo ya ce assalamu alaikum, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 10, lada 10. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ya ce 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ce 30. Kaga wanda ya faɗi ɗaya yana da 10, wanda ya na biyu yana da 20, wanda ya faɗi na uku yana 30. Amma ta'ala kuma faɗansa yadda wasu malamai suka zo da bayani cewa in ka ce Muhammad dole ka ce sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce as-sahaba ka ce radiyallahu anhum, ka gani haka mala'iku ma alaihimus salatu wassalam ko sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ambaci wani bawan Allah na ƙwarai ka ce rahimahullah ko kuma taghammadahu Allah bi rahmati. To idan ka a ce Allah, wasu suna ga ka ƙara ta'ala ko jalla wa'ala ko jalla ko kuma me tabaraka wa ta'ala. Yawa, qala Allah subhanahu wa ta'ala, qala Allah subhanahu. To wasu kuma abin da suka toge kenan. Wannan shine abin da yake ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Amin. Akwai wani? To na ga shi kenan.
Ya saka da alheri.